Magana an yi taɓargaza da kuɗi, to kuɗin da ina suka fito? Waye gwamnan babban banki a lokacin? To kuma ya za a ƙara barin wannan mutumin dan saboda ya biya, yana biya wa wasu bukatunsu ko dan muna so shugaban kasa, idan da hali, ya ba mutumin nan haƙuri, ya gode mai da shekara 5 da ya yi, ya nemo wani jajirtacce wanda ya daɗe yana bin tafiyarsa, ya daɗe yana ba da goyon baya a tafiyarsa har aka ci nasara, ya ɗauko irinsu ya kafa a wurin, wanda suke da zuciyar taimakawa economy. Domin mutumin nan ya yi shekara 5, ya zo ya iske dala a 180, a yau tana 360. To yaushe za ta komo ƙasa? Ya daɗe, har yanzu ba mu ga canji ba. So muna so a kawo wanda zai canja. Ba zai iya ba, ba mu da confidence zai iya canja. Babu wata hanya da Emefiele zai iya improving din CBN tun da shekara 4, 5 bai ba. Duk mutumin da aka ba shekara 5, to ko digiri ma shekara nawa ake yi a university? In za ka tafi masters ba shekara ɗaya ake ba, amma digirin farko shekara nawa ake yi? So abin da nake so ku gane, duk mutumin da ya yi shekara 5 bai canja abu ba, baya da za a yi kuma nan gaba a ƙara bashi. Kamata ya a kawo garau mutum sabo wanda yake da zuciyar Najeriya a zuciyarsa,